Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa wannan tasha ta mai suna Love Stories Hausa Novels. 'Yar Dandi ce, kashi na 20. Allah ya dasa masa tsananin sha'awar Hilwa, ko muryar ta yaji sai sha'awar shi ta tashi, ko tarewa yake da iyalin shi fa in ba ita ya tuna ba baya releasing. Matan shi uku duk baya jin daɗin su, tunda Hilwa ta taɓa romancing ɗinsa ya daina jin daɗin kowace mace kawai saboda ɗumin bakinta ya fi masa ma duka durukan da matansa suke bashi yana ji. Hilwa fuskar ta na gefe, ita duk ya bi ma ya dame ta da wani ƙatotuwar muryarsa mai kama da ta gardawan maza. San muryarsa ba ta da daɗi. Wannan in cikin dare ya maka wani magana, ai sai ka sha ko tashin duniya za a yi. San bai iya magana a hankali ba, dole sai uban kowa ya ji me yake cewa. Miƙewa ta yi ta nufa bedroom ɗinta. Alhaji Sunusi ya bi bayan duwawunta da kallo, sai mamotsa su take kamar ma da gangan. Gashi da gani babu pant a jikinta, saboda bayan rigar ta gun duwawukan nata duk ya jiƙe da ruwanta da ta saba zubarwa. Nan ba hankalin Sunusi yayi matuƙar tashi. Ya ƙara yin matuƙar tashi. Nan da nan buran shi ta ƙara tashi tana haniniya. Sha'awar shi kuma ya ƙara ƙaruwa akan hotuna. Nan ta ƙara tayar masa da wani kwaɗayi da ya taso masa. Idanuwan shi suka koma dark maroon. Kankana da ke zaune kan kujera ya zuba masa ido, sai gwalo yake masa irin na tantiran 'yan daudin nan. Alhaji Sunusi ya juyo fuskan shi ga Kankana dan ya sama masa mafita. Kankana ya masa alama da kai ɗaya, ka bi ta zuwa cikin ɗaki mana. Jiki na rawa Sunusi ya tashi yana tafiya a tattale kamar wani ɗan kaciya, ya nufa bedroom ɗin da Hilwa ta shiga. Kankana ya buga wata uwar shewa ya ce, "Allah ya sa yau ya ci uban magudanar ruwan nan naki, uwar ɗaki na. Ni fa na fi so na ji ana bugawa ana kwashewa. Wannan uban jarababbin yau ko bai ci ba, ai ya dangwala arziki." Ya buga wata uwar shewa haɗi da tanɗa baki. Tashi zaune ne ya ƙara gyara wayoyinsa da ya ƙara gyara wayoyin Alhaji Sunusi, ya ƙara gyara masa zama a kan kujera. Ya dawo ya jawo ledojin da Garbati mai gadi ya ajiye su a gabansa, ya shiga bubbuɗe su. Duk abubuwan maƙulashe ne na daɗin duniya. Wata uwar shewa Kankana ya ƙara yi haɗi da cewa, "Ni a nan ma zan maƙale, Alhaji kam a ɗuri zai maƙale." Ya kwashe da dariya. Daidai wani ƙanɗashashen kifi ya jawo wanda ya ji kayan daɗi, ya tasa a gaba ko ya fara ci ko a jikin shi har ya ƙosa ma ya fara jiyo ihun daɗin Alhaji Sunusi, amma bai fatan ya jiyo ihun wahalar uwar ɗakinsa, don ya san in za a yashe sabuwar rijiya mai tsukakken zurfi, dole ne rijiyar ta sha wahala, haka ma yatsar ma zai sha wahala. Ko da Alhaji Sunusi ya shigo bedroom ɗin bai ganta ba, sai ya fara jiyo ƙarar ruwa a bathroom ɗin ɗakin, alamar dai tana wanka ne. Sai ƙamshi kawai ke tashi a bedroom ɗin. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Sunusi ke son Hilwa, saboda ita ɗin mabociyar ƙamshi ce. Sunusi kuma yana daga cikin maza masu son ƙamshi sosai. Ƙamshi na tada masa da sha'awa, musamman ma ƙamshin irin na Hilwa masu kashe zuciya da kuma tada sha'awar ɗa namiji. Cire da kayan jikin shi yayi, ya ajiye su a gefen bed ɗin, ya rage daga shi sai ƙaramin boxers. Ya zauna akan gadon, ya jingina bayan shi da kuma fuskar gadon, ya wawware ƙafafuwan shi da ƴar guntuwar burashi a tsakiya ƙiƙam, ita ma ta tashi tsaye, harbin iska kawai take yi. Ƙyar ya tsayar da ƙwayar idanuwan shi akan ƙofar toilet ɗin, jiran fitowar ta kawai yake yi. A hankali ta tura ƙofar toilet ɗin ta fito, ƙirjinta ɗaure da peach ɗin towel, sai kuma ƙarami a hannunta kalar milk, tana ɗan goge sumar kanta da shi. Duk jikin towels ɗin an rubuta Hilwa da harshen Larabci. Duk Alhaji Sunusi ne ke sawa ana mata wannan rubuce-rubucen da harshen Larabci, har kamfani yake zuwa da kanshi yana sa ana mata wannan rubuce-rubucen sunan nata a cikin wasu kayayyakin nata, kuma da Larabci yake sawa a rubuta mata, saboda a cewar shi tafi kala da Larabawa. A zahirin gaskiya Sunusi na son Hilwa fiye da duk tunanin mai tunani. Ya sha tambayar ta wace ce ita, amma sam bata taɓa bashi amsa ba akan irin tambayar da yake mata. Bata taɓa bashi labarin kanta ba. A rayuwar Dandi shine ya fara haɗuwa da ita, kuma har yau bai kusance ta ba. Duk wulaƙancin da take masa yana jurewa saboda yana tsananin santa. A zahiri Hilwa na ɗan yin Alhaji Sunusi, domin bata taɓa ba wani namiji fuska ba sai shi ɗin. Shine ma ya samu damar ta har yake taɓa jikinta. Lokuta da dama Sunusi na wa Hilwa ta yin auren shi, amma sam bata amsa. Sai dai ta ce masa kawai za ta yi tunani. Tunanin ne dai har rana irin ta yau bata gama shi ba. Idanuwan Hilwa ne suka sauka akan Alhaji Sunusi wanda ke zaune akan bed ɗin, ya zuba ma kan nonon ta idanu waɗanda ke cike fam.
Kamar za su fashe. Kan nonon ya fi ƙurawa ido, sun fi tsole masa ido. Bai taɓa samun dama ya murje su son ran shi ba. Da ya fara murza su za ta ture masa hannu. Yana matuƙar yunwar nononta da kuma duranta. Duk da bai taɓa isa can ɗin ba, amma dai yau ya sa rai matuƙa saboda a buƙace yake. Sam Sunusi bai neman mata, in dai kaga ya nemi mace to aurenta zai yi. Akan Hilwa ne ya fara neman mace da niyyar ko zina ce ya samu ya yi. Da niyyar ko da zina ce ya yi da ita, amma dai a zahiri ma ya fi so ya aure ta. "Nono," Alhaji Sunusi ya faɗi out of control da muryar shi mai cike da tsantsar tsagwaron sha'awa. Iyakar matuƙar buƙatuwa in har ya ganta yake shiga. Allah ya dasa masa sha'awarta, shi da zai aure ta ai da ya huta, ya killace ta ya adana ta, da ya je ya dawo ya talma mata bura. Hilwa ta zuba ma burarsa sexy idanuwanta kawai, tana jin gabanta na ɗigar da ruwan daɗi. Dama ɗazun nan ta gama ɗigewa, ɗigar ma mai yawa gaskiya ta yau. Tsayawa Hilwa ta kamar ba ta jin komi a jikinta, ta zuba Alhaji Sunusi ido, sai faman lasar baki yake yi. Jikin shi na rawa ya taso daga kan bed ɗin ya fara tahowa a tattale, ya ƙaraso inda Hilwan take, ya rungume ta kamar wani zautacce, ya rungume ta sosai a jikin shi kamar an ce wani zai ƙwace masa ita daga jikin nasa. Shiru dai ta lafi a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. A duniyar nan tana son runguma saboda runguma na kwantar mata da hankali, tana da mata da nutsuwar da ke jikinta. "I love you," Alhaji Sunusi ya faɗi jikinsa na rawa. Jinsa a jikinta ba ƙaramin ƙara tayar masa da hankali ya yi ba. Jikinsa na rawa ya kai bakin shi wuyanta. Ya fara tsotso kamar wani zautacce, ko in ce mahaukaci. Kaf ilahirin tsigar jikinsa sai da ta tashi. Nan da nan hankalinta ya ƙara tashi, dama ita a kullum hankalinta a tashi yake. Ba ƙaramin mugun daɗi take ji ba yadda yake ta tsotsar mata wuyan nata yana aikin lashewa. A hankali ta fara sauke ajiyar zuciya da kuma numfarfashi. Nan da nan hankalin Alhaji Sunusi ya ƙara tashi, nan fa ya hau sambatu, kai ka ce a cikin durin buran shi take tana iyo, nan ko tana ƙasa ma tana ta harbin cinyoyin Hilwan ne. Jikinsa na rawa ya gangara da hannayensa duka biyu akan nonuwanta. Duka biyu dama da hagu ya fara aikin murza su cikin tsantsar tsagwaron ɗimauta a kuma fagen tsantsar sha'awa. Kai ka ce kwabo sai sambatu kawai yake ta yana ta kiran sunanta kamar wani zautacce. Ita kam Hilwa sai aikin sauke numfarfashi take yi kamar mai yin niyyar yin kuka. Ƙasanta sai ambaliya yake yi kamar an kunna famfo na zubowa irin sirri irin siri-siri ɗin nan, haka yake ambaliyar ruwa. Ganin jikinsu na neman gaza ɗaukar su ne yasa Alhaji Sunusi ya ɗauke ta cak suka ƙarasa suka zube a kan gado. Alhaji Sunusi na ta gurnani, Hilwa kuma ta rintsa idanuwanta gangan tana amsar daɗi yadda yake ta shafar mata nipple ɗin nonuwanta, buran shi kuma sai gogarta take yi. In har za a taɓa ta za ta ji sha'awar haka, sannan za ta yi zuba kuma kamar famfo. Shine dalilin da yasa ba ta so a rinka taɓa ta. Lumshe idanuwanta ta yi, jikinta na rawa yayin da take amsar saƙonnin shafar mata nonuwa da Alhaji Sunusi ke ta yi. Yana mammatsawa. Ƙara rintsa idanuwanta ta yi gam-gam kamar za ta haukace haka take ji saboda tana cikin tsananin buƙatuwa. Alhaji Sunusi duk ya biya sakankance ya saki jiki, kasancewar bai taɓa samun irin wannan damar matsa mata nonuwa irin na yau ba. Sai faman matsar nonuwan yake yi yana aikin sambatu yana kuma goga mata buran shi a jikinta. Tuni ya cire ma ƙaramin boxer ɗin da ke jikinsa yayin da jikin nasa ke ta aikin kakkarwa kamar wani zautacce. Ajiyar zuciya Hilwa ta sauke kawai wani tunani ya faɗo mata a rai na zunubin da take aikatawa. Kawai sai ta ji ta daina jin daɗin ma kwata-kwata duk da uban ambaliyar da take yi. A rayuwanta Sunusi ne ya fara taɓa ta. Jikinta na rawa ta ture Alhaji Sunusi daga jikinta. Hankalinta a matuƙar tashi. Ta koma gefe, gabanta sai zubar da uban ruwa yake yi. Ta koma can gefe gudun, ta koma can gefen gadon ta kwanta. Jiki na rawa Alhaji Sunusi ya ɗago idanuwansa dark maroon ya sauke su akan Hilwa. Buran shi na ƙara kumburowa sosai kamar zai yi kuka. Ya zuba mata ido domin ta saba masa haka, sai ya gigice sai ta ture shi a jikinta. Amma yau ya riga ya kamu, ba zai iya haƙuri ba. Burin shi kawai ya samu ya ɗan ji daɗi da ita ko da a ce ba ta saka durin ta yi ba. Gangarawa ya matsa inda ta koma ɗin ta kwanta ta rintsa idanuwanta. Towel ɗin jikinta ya koma iya ɗuwaiwakanta. Da hanzari ta jawo shi jikinta ta rufe nonuwanta. Still da idanuwanta na rintse sai sake ajiyar zuciya take yi tana aikin matsa cinyoyi cikin ƙwarewa, amma baka isa ka gane tana matsa cinyoyinta ba. "Why please," Alhaji Sunusi ya faɗi yana rungumo ta ta baya zuwa kan buran shi. Sai ah kawai yake yi, kawai sai fitowa su ne kaɗai suke fitowa daga bakin shi.
Su ne kaɗai suke fitowa daga bakin shi. Nan ta ƙara rintsa idanuwanta, ta ƙara harhaɗe jikinta, ta dunƙule shi a waje ɗaya. Haka kawai ta tsinci kanta da ɓacin rai, miƙewa ta jiki babu ƙwari ta faɗa toilet ɗin ɗakin saboda ta fara jin haushin Sunusi. Sometimes fa tana mamakin me yasa cikakkun musulmai ke son aikata abin da addini ya hana ne. Faɗawa toilet ɗin ta yi sama saki. Alhaji Sunusi ya biyo ta kamar raƙumi da akala. Ya hau buga ƙofar toilet ɗin kamar zautacce, yana kiran sunan Hilwa yana magiya, amma ina, sam ta ƙi buɗewa. Hasali ma tana shiga bathroom ɗin ta zauna a wata kusurwa ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. In zaka kashe ta, bata san dalilin kukan nata ba, kawai dai ta san bata son saba ubangijin ta mahalicci, shine kawai abin da ta sani. Wannan kenan. Kano, 2 days kenan da tafiyar Abilal Kaduna daga garin Kano ɗin bayan korar mage da Ami ta masa. Sosai Hajiya Maryam take cikin ɓacin rai da Abilal ɗin har rana mai kamar ta yau ɗin, duk da kuwa kullum cikin mata messages yake na ban haƙuri, amma sam ba ta kula shi. A yanzu kawai so take yi ta samu wadda ta kwanta mata a rai, sai dai Abilal ɗin ya ji ta ɗaura masa aure a garin Kano ɗin nan, ranan ko mutuwa zai yi ba sai dai ya mutu, shine kawai abin da za ta masa ta huce haushi da kuma baƙin cikin da ya ƙunsa mata. Alhaji Murtala dama shine yake kawo komi na auren Abilal, kuma ya dawo ya amsa ya bada haƙurin laifin da Abilal ɗin yayi, domin Maryam ta labarta masa komi, sai dai kawai ya ce Allah ya shirya. Wannan kalma ta ma Maryam zafi, ta sha Murtala zai ce a nemo Abilal ɗin ya masa faɗan cin mutunci shi ma, amma wai sai ta ga ya wani basar ya har ya ma wani bargarin. Hakan sai ya ƙara wa Ammi ƙunci da kuma baƙin ciki. Ta ƙudurta a ranta cewar Abilal aure fa, ko da kuwa hakan zai yi silar mutuwarsa, in dai ya samu mai masa takaba, ita kam alhamdulillah. A ɓangaren Hamida kam, one week ta yi a asibiti aka sallamo ta. Da ta sami labarin an rushe aurenta da Abilal, ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ta birkice a gidan fa tana ta faɗin ita wallahi tana son Abilal, ko da zai kashe ta ne tana son shi. Bakin ciki ya zo wa Aisha wuya, ji take yi kamar ta makure wuyan Hamidan saboda takaici. Tun daga ranar da ya sauka ƙasa ya je restaurant ɗin hotel ɗin, bai ƙara fita ba da sunan zai je restaurant, sai dai in yana da buƙatar abinci kawai ya yi oda ta waya, kasancewar ya amshi lamban wani ma'aikaci namiji da ke zuwa yana gyara masa ɗaki. In dai ka gan shi ya fita, to masallaci zai je. Yau kimanin kwanan Abilal 2 a hotel ɗin, sallah take fitar da shi, kasancewar akwai masallaci a kusa da hotel ɗin, to nan ne yake zuwa ya sallolinsa na farilla guda biyar a jam'i. Da daddare kuma ya ƙara da nafilfili. Ciwon jiki ba duk ya biya addabe shi saboda kwanan da yake yi a ƙasa, abinka da ba a saba ba. Jiki na ainihin hutu ne ba fa mix ba. Har yanzu Abilal ko ɗosa na duwawun shi bai yi akan bed ɗin hotel ɗin ba. Duk ya bi ya gaji da hotel ɗin ma, saboda ya sa wa shi karan tsanar hotel ɗin. A kullum sai ya tura wa Awal Hope ɗin shi messages na ban haƙuri, amma ba ta taɓa maido masa da amsa ba. Ko ya kira ta ma ba ta amsa ba. Dole yake sa wa ran shi haƙuri, sai dai zuciyar shi kuma na cike da tsantsar kewarta. Ƙarfe 5 daidai na yamma, zaune yake a ƙasan kafet ɗin ɗakin hotel ɗin, yana sanye da jallabiya maroon mai aiki white a wuya da kuma hannu. Ba ƙaramin kyau jallabiyan ta masa ba, ta amshe shi ainin sosai. Ya zuba wa TV da ke manne a bango ido yana kallon tashar labarai. Karaman wayar shi da ke gefen shi ne ta yi ringing, ya jawo ta, ya ga sunan Alhassan a bayyane. Sai yanzu ne ma ya tuna da shi, amma da ya manta da abokin nasa ma, saboda 'yan kwanakin nan baya cikin hayyacinsa kwata-kwata ma. Duk Awwal Hub ɗinsa ce fa ta jawo masa hakan, ita ta canza masa ma brain ɗinsa gabaki ɗaya, ya ji har ya fara manta da wasu tunaninnika. To masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafin. Maɗa a kashi na 21.